Sun kare mana mun daga da sun kare mana abu. Dan girman Allah ki musu magana. Ba ma ɗan abu na ba ne kawai wannan gayar. Ha kawai zai shigo mutane abu. Ba da Allah. Kai kuma da Allah yi masa magana ya ba mu guri. Mai gida, dan girman Allah ka ba mu guri. A gurin da ka zo ka same mu, sun zo sun sirbe mana kyamara. Haba da Allah.
Ce duka shugabanni da iyaye da ɗalibanmu, ɗalibai maza da mata guda 550 waɗanda an gama komai.
Ina zuwa Ba zan shiga
Da safe-safe ɗari da hamsin za su
Kai yi wa gayan nan magana sai fulla ya riƙe shi kai na shiga mutane layi. Yi masa magana da Allah. Yi mana magana ɗan dawo baya kaɗan. Kaga da Allah ka dawo baya kaɗan.
Da duka jama'a, assalamu alaikum. Na farko na so gode wa Allah da Allah ya ba mu gwamnati mai daraja, gwamnati ta talakawa ta al'ummar jihar Kano. Ba a yi mako ɗaya ba nan muka zo muka yi biki na zawarawa auren gata na mutum 3,600. Yau ga mu a cikin wannan aji na ɗalibai 1,001. Mu lokacinmu ƙirga muka yi ta 501, 502, 503, 504, 505, mun gama 506.
Ƙara maka lafiya.
Muka bar gwamnati. Yau wannan gwamnatin ta kawo ci gaba. Ajinta na fari shine mutum dubu da ɗari ɗaya.
Wai wai wannan gayan.
Wannan aji sunan ku kenan. Duk sanda muka gamu da matasa da suka yi karatu lokacinmu, babban abin da nake tambayar su shine wannan aji ne? Wani ya ce 501. Wannan su ne irin kwamishina na higher education kenan. Wannan abin alfahari ne, kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan gwamnati, gwamnatin da take mai daraja, gwamnati mai son al'umma, gwamnatin da take sakin kuɗaɗe suke tafiya gurin talakawa da al'umma a jihar Kano. Ina taya ku murna a wannan hali da Najeriya take ciki, da aka samu gwamnati da za ta biya makaranta a dala ba tare da dala an san ta kai sama da naira 1,000 yanzu a Najeriya ba. Wannan abu alfahari ne, kuma muna kira a gare ku kamar waɗanda suke na gaban ku, ku je ku tsaya ku yi abin da ya dace. An ɗauko ku bisa ga cancanta ba tare da damuwa da cewar wannan ɗan wane ne ko ɗan wance ba. Wannan shine tsarin Kwankwasiya, kuma wannan tsari shine ya sa yaran da muka tura a ƙasashen waje kawai sama da 3,000, ba wanda ya dawo da sata, ba wanda ya dawo da shan ƙwaya, babu wanda ya dawo da abubuwa waɗanda suke na banza. Waɗansu har yanzu suna ƙasashen duniya suna taimakawa iyalinsu, suna taimakawa jihar Kano da ƙasarmu gabaki ɗaya. Wasu sun dawo su ne kwamishinoni, wasu sun dawo su ne advisors, wasu sun dawo su ne professors, wasu sun dawo sun sa kaki suna aiki a ƙasar nan. Wannan dama shine burin Kwankwasiya, a mai da ɗan talaka ya zama wani abu, ya zama mai daraja, kuma ya taimaki al'umma a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna taya ku murna, ko muna sanar da cewar har ma tsarin nan da aka yi na maganin barin gyaɗa a hanya, gobe Allah ya kai mu, kowa zai
Ba na son danna ka ne ba, kai ba kake tura ni ba. Kuma gaba kai kace na danna ka. Kai kake dannowa.
Shugaban ƙasar gobe Allah ya yi.
Ina so In ja hankalinku da cewar gobe in Allah ya yarda ƙarfe 10 na safe jirgi zai tashi da waɗannan matasa aji na fari guda 150.
Allah ya saka da alkhairi.
Daga nan za a ci gaba da ɗaukan ku sai an ɗauke wannan da aka yi wa biza mutum 550, kuma za a cika sa su zama guda 1001, wanda shi ne ajin ku gabaki ɗaya. Saboda haka ne in kun koma gida ku shirya, gobe ƙarfe 8 in Allah ya kai mu za mu haɗa airport a auna kayanku, a ba ku dukkanin tsarin da ya kamata. Cikin yarda Allah ku tashi wannan aji za ku tafi India. Mune muku fatan alheri, muna fatan za mu zo mu gan ku a India cikin inganci da jin daɗi da samun nasara.
Allah ya saka da alkhairi.
Gwamnatin jihar Kano ina sanar da cewar ta biya muku komai, da abincinku da school fees da gurin kwananku da dukkanin abin da ake yi. Amma na ji gwamna da zina raɗa mun cewar zai ba da ɗan wani abu, watakila dan ku sai sabulu ku tafi da shi mana gida. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, amma babban abin da za ku yi mana shine ku yi mana abin da yayyanku suka yi, suna dawo cikin daraja da mutunci. Muna alfahari da su, sun zama wakilanmu, sun zama ambassadors, sun zama mutane na ƙwarai, sun shiga duniya, sun nuna cewar su Kanawan Dabo ne, kullum suna gaba-gaba.
Wannan gaskiya ne.
A cikin wa'anda suka yi akwai yanzu mutum uku wa'anda aka sa su a cikin manya-manyan masanan lissafi a duniya gabaki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi oga.
Wannan muke nema lallai kowa daga cikinku ya tsaya ya tabbatar, musamman iyayenku. Wannan tafiya da na yi yau 'yan makonni kenan daga nan Abuja na tafi ƙasar waje. Mun haɗu da iyaye na wani daga cikinku wanda likita ne. Wannan likitan muka tura shi Texas and A&M. Yanzu yana can yana aiki, amma duk da haka cewar iyayensa suna nan cikin jin daɗi da nutsuwa. Mahaifiyarsa ta zo ta gaishe ni, ta yi mini fatan alheri, ta ce ajin jirgin nan ma da ta shigo take ga kujera ta ga tata, ɗan nan na Amerika shi ne yake kawo tsari, aka kula da gida, aka kula da yara, aka kula da komai. Wannan muke so, ku tsaya lallai ku kula da iyayenku, ku kula da 'yan unguwarku, ku kula da 'yan local government ɗinku da 'yan jiha da ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
Allah ya karya maƙiyanka. Allah ya kara mutum.
Ku zama aikin da muka sa kunnan muka ɗora ku ya zama alheri a gunku da gurin ku gabaki ɗaya.
Wannan shugaban ƙasa goben Allah ya yarda.
Wannan ilimi mun tura ku ba dan kawai ku je ku yi koyi lissafi ko turanci ko wani sashi ko likita ko wani abu ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun tura ku ne don ku goge da duniya. Da yawa daga cikin ku sun samu scholarship, sun sake tafiya sun yi PhD, sun zama professor, sun zama duk abin da ake so a duniya.
Gaskiya ne.
Wannan shine burin Kwankwasiya, shine a ɗauko ɗan da ɗan talaka wanda yake ba don wannan tsari ba shi da shiga jirgin sama watakila har abada. Yau gashi yaranmu matasanmu waɗansu daga ciki kamar da wakilin iyaye ya faɗa cewar su talakawa ne, kuma dama wannan gwamnati ta taimaka wa na ƙasa ne, amma kuma ba ma rigima da wani, illa iyaka muna so mu ga al'ummar mu duka sun samu daraja, sun fita daga irin talauci da yunwa da fatara da jahilci da muke fama da shi yanzu a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka yau zan kwana da farin ciki cewar da raina da lafiyata na ga gwamnatin da muka yi, na ga gwamnatin da ta biyo baya, babu lokacin da aka tara wani ɗan talaka aka ce an sallame shi ya tafi ƙasashen duniya ya je nemo ilimi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, a madadin mu gabaki ɗaya muna gode maka, kuma ka sa muna alfahari da wannan tafiya tamu, muna jin daɗi domin ka sa talakan jihar Kano farin ciki.
Allah ya saka da gidan aljanna.
Wannan shi da ke tuna mai waƙa shine Abba ka hana talaka ya yi tagumi a jihar Kano. Na gode jama'a, salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.